Kalaman Sheikh Jingir suna neman janyo yaƙin addini a Najeriya. Da alama dai babban malamin addinin nan a Najeriya kuma shugaban ƙungiyar Izala a garin Jos, jihar Filato, wato Sheikh Sani Yahaya Jingir, bai taɓa yin kalaman da suka janyo gagarumar hatsaniya da kacaniya har ma suke neman haddasa yaƙin addini tsakanin Musulmai da Kiristoci ba, kamar abin da ya faɗa a wannan lokacin. Domin kuwa tun da yake maganarsa Kiristoci ba su taɓa fusata har su mayar masa da kausasan martani ba kamar a wannan lokacin. A yanzu haka ma dai wata babbar ƙungiya a Najeriya ta yi kira da babbar murya kan cewa a gaggauta gurfanar da Sheikh Sani Yahaya Jingir a gaban kotu akan wasu kalamai da ya yi da za su iya janyo rarrabuwar kai. Sannan kalaman nasa za ma su iya tunzura mutane har abin ya haifar da gagarumin yaƙi tsakanin Musulmai da Kiristoci a Najeriya. Yayin da su ma kansu Kiristoci manyansu da yaransu da ke Najeriya suna ta fitowa suna aikawa Sheikh Sani Yahaya Jingir kausasan saƙonni. Ta ɓangaren wasu daga cikin Musulmai kuwa suna faɗa wa Kiristocin cewa su fa ba su da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da waɗannan kalamai na Sheikh Sani Yahaya Jingir. Don haka Kiristoci kar su ɗauka cewa waɗannan kalamai da Sheikh Sani ya yi suna wakiltar addinin Musulunci ne, a'a, kansa kawai suke wakilta da kuma aljihunsa. Kamar da yadda wasu daga cikin Musulmai suke wannan magana suna kuma aikawa Kiristoci saƙo. Tun ba yanzu ba dai, Sheikh Sani Yahaya Jingir yana yawan fusata wasu daga cikin 'yan Najeriya da kalamansa, musamman na tallan Tinubu, ba kuma iya Kiristoci kaɗai yake fusatawa ba, har da ma Musulmai 'yan uwansa. A Musulman ma har da wasu daga cikin malamai 'yan uwansa. To yanzu dai akan batun auren gata da gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya yi, daga cikin malaman da aka gayyato zuwa gurin wannan ɗaurin aure ko kuma shagalin bikin ɗaurin auren, har da babban malamin addinin wato Sheikh Sani Yahaya Jingir, da shi da sauran 'yan uwansa malamai irin su Sheikh Kabiru Gombe da dai sauransu. To a gurin ne aka bawa Sheikh Sani Yahaya Jingir lasifika domin ya magana akan wannan auren gata da aka yi, wanda akan auren gatan ne aka gayyato malamin. To sai dai malamin bai tsaya iya maganar auren gatan ba, a nan ne ma ya kalaman da suke neman haddasa gagarumin yaƙin addini tsakanin Musulmai da Kiristoci a Najeriya. Kafin mu ɗora a labarin, bari mu ji waɗannan kalamai kai tsaye daga bakin Sheikh Sani Yahaya Jingir.
Kada ga kuke ganin gwanina Ahmad Bola Tinubu, wanda ya ɗaga tutar siyasarsu ya mata kirari da Muslim Muslim. Na ce ina ɗaya daga cikin masu ɗaga tutar musulunci in kira jama'a ku taho mu yi Muslim Muslim. Na sani cewa kafirai na jin zafin wannan kalma, to amma ba akwai Kiristoci ba, ba akwai Yahudawa ba, ba akwai masu bautar magiro ba. Ni musulmi mai wa'azin musulunci da na ce Muslim Muslim, mai na taɓa nasu? Na hana Kirishin Kirishin ya faɗa ne? Na hana magiro magiro ya faɗa ne? Na hana ɗan tantar batete ɗan tarbatete ya faɗa ne? Amma ni a matsayi na musulmi, Muslim Muslim, sha'a man sha'a au aba. Amma wani zai ce ai to demokradiya ne, ai akwai suwa ne ba sa sallah ba, ai kai ne wakilinsu. To mu muna sallah, muna azumi, kuma demokradiyyar kun ce majority carry the vote. Jama'a, gwauro da gwauruwa, tuzuru da tuzuruwa, Allah ya ba ku abokan zaman tare na aure. Za su iya haɗa wannan taron? Tunanin ina kiran ku dan Allah kowa je gyara ƙuri'a. Mu nuna wa duniya ƙarya kafirai suke da suka ce sun fi mu yawa a Najeriya, ƙarya suke yi. Ba dan Allah ya taimake mu na ce Muslim Muslim ba, mai rabon jini sai ya ce sun fi mu yawa. Da aka buga, Allah ya taimake mu muka kwantara su da ƙasa, su zo na biyu ma ba su zo ba. Ko sun zo? Sai na uku bayan murɗiyar su duka. Da haka Ƙuri'a ta ta musulunci ce, jama'ar musulmi ta kufa. To kar wani ya ruɗe ku, masu miyagun tarihi da haka siddan suka zo suka jefa mana bom a masallacin sarki a Kano, wai su 'yan Tatsine, wai su Kiristoci 'yan basaji. To ku da Allah.
Dukkanmu 'yan arewa ne, ba za mu ci gaba muna tolerate irin wayannan mutane ba. Mutumin da ba shi da kai, yadda muke sufa, ya kamata muna tunani. Ka tashi kana kiran Kristoci kafirai, su gani yanzu kafiran su gani, Muslim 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 Muslim, ina suke, kaza kaza, nonsense. Kana magana cewa kana samun musulmai ne kawai suke aure ɗaya. Kristoci ga suna da mataye guda uku, guda huɗu, suna da yara. Amma waye ne masu wahala yanzu a cikin Muslim Muslim ticket din? Ba musulman ba ne yawanci yan arewa. Muna haɗa hannunmu da malamai da suke nan da tunani kamar Sheikh Sale da wayansu, muna haɗa hannaye tare mu ganin za mu yi solving maganar nan arewa, arewacin Najeriya. Almajirai dukkanin arewa ne. Ka tafi Lagos, 'yan arewa ne beggars. Ka tafi Anambra, arewa ne beggars. Ka tafi Abuja, arewa ne 'yan beggars. Ba za ka shiga abun nan bai shiga maka ba ne, bai shiga maka kai ba, abun haushi. To bari na gaya maka, muna wannan arewan. To bari in gani Muslim Muslim ticket da kake magana, ko zai bambance abinci, ko zai kara kawo muku abin da ya kamata. Duba wahalan da mutane suke ciki. Ya kamata a wani wannan lokacin ne kowa ya yi nazari na gari.
So da farko za mu fara ba wa 'yan uwanmu Kiristoci haƙuri akan abin da Yahaya Jingir ya furta a wajen taron sun da suka yi yau ko jiya ne ko yaushe ne. Sai kuma na biyu, mutanen da suke kusa da Yahaya Jingir, dan Allah su gaya masa ko kuma su kama shi su aje wannan mutumin. Dan ni na lura wannan mutumin kamar hankalin shi din, dama an ce in mutum ya fara sufa, sufa ya kama shi, za a ga cewa hankalin ma wani abu ya fara kama hankali.
Wato jama'a, duk mai kallon wannan mutumi a malami yanzu, to wallahi shi ma jahili ne. Wannan mutumin kai mai kallon malami, to typical ba jahili ba ɗibgaggen jahili sama da kai. Munan jihar Kano za ka zo kama tallan Asiwaju Ahmad Bola Tinubu? Billahi azimu baka isa ba. Ka je can inda ake kashe ku, baka da kishi, baka kishin talakawanka, baka kishin almajiranka, kai kanka baka kishin kanka. Ka je can kai musu tallan Muslim Muslim a can garinka, inda kullum kuna cikin faɗan ƙabilanci ana kashe ku, amma kullum burinka tallan Asiwaju Ahmad Bola Tinubu. To wallahi Kano mun san kanmu, mun san mutuncin kanmu, 'ya'yan kirki ne, 'ya'yan tarbiyya ne. Wallahi babu wani mahaluki da zai fito ya kawo mana tallan gwamnatin da bata tsinana mana komai ba, ko bulo bata ajiye mana ba. Ka zo ka ce wai mu zaɓi Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, wai ka zo gidan gwamnatin jihar Kano ka ce za ka mallaka mana tallan wai Muslim Muslim ticket. Wallahi ba a nan ba.
Mutane da yawa suna tambaya cewa wai shin Sheikh Sani Yahaya Jingir makaho ne, baya ganin abubuwan da suke faruwa a Najeriya, baya ganin yadda 'yan ta'adda suke cin karensu ba babbaka a Najeriya tamkar ba gwamnati a ƙasar, baya ganin yadda 'yan ta'adda suke garkuwa da mutane, su karɓi kuɗin fansa, su kashe mutane, ba abin da kuma ake yi a kai, baya ganin duk matsalolin da suke faruwa a Najeriya na baƙar yunwa da talauci da jahilci, amma gwamnatin Tinubun ta kasa magancewa? Duk inda ya shiga shi dai Tinubu, Tinubu, Tinubu. Har ma wasu na cewa ko shugaban kamfe, wato shugaban tallata takarar Tinubu, bai kai Sheikh Sani Yahaya Jingir tallata takarar Tinubun ba. Sheikh Sani Yahaya Jingir da gurin siyasa da gurin da ba ma na siyasa ba ne, da gurin kamfe da gurin da ba na kamfe ba ne, shi fa duk inda ya je sai dai in bai samu damar magana ba, amma da zarar ya samu damar magana zai tashi ya magana. To fa dole ne sai ya yi magana akan tallan Tinubu, dole ne sai ya faɗi wannan kalma ta Muslim Muslim. To amma fa a gefe guda akwai wata magana mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a kalle ta da idon basira, sannan a saurare ta da kunnen basira. Kuma magana ta fito ne daga bakin wani babban malamin Izalar, wato Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Kamar da yadda aka sani, Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗan garin Jos ne, wato jihar Filato. Hasali ma shine shugaban ƙungiyar Izala a jihar Filato ɗin. To shin kun san abin da yake faruwa a jihar Filato ɗin kuwa? Shin kun san abin da ya sa duk inda Sheikh Sani Yahaya Jingir ya shiga sai ya ce Muslim Muslim? Akwai wani babban dalili a ƙarƙashin duk waɗannan. Bari kuma ku ji dalilin kai.
Kai tsaye daga bakin wani babban malamin Izalar a jihar Kaduna, wato Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Ku yi wa Malam Sani Yahaya uzuri. Yana rayuwa duk yadda Kaduna take, ba irin jawin da Kaduna take ba yake rayuwa. Yanzu misali zan baku, bayan na faɗa, yanzu kira ya kamata a ce an yi ga shugabannin su kwatanta adalci ga musulmi kamar yadda a jihohin da aka fi Kiristoci yawa ake ƙoƙarin kwatanta musu adalci. Na ce a Jos, population ɗin musulmi ya kai kaso 40 cikin 100 ko 45, amma ba a yadda a ba su mataimakin gwamna ba, ba a yadda a ba su sakataren gwamnati ba, ba a yadda a ba su chief staff ba, kai ko kwamishina ba a yadda a ba su ba. Suna da sanatoci guda uku kamar yadda kowace jiha take da biyu Kiristoci, ɗaya musulmi. To yanzu an kai matakin da hatta ɗayan ma yanzu ba a yadda musulmi ya zama sanata ba daga wannan yankin. Ko an yi lokacin da a Jos ko kansila musulmi babu a Jos. Eh? Ka gani? Tun daga 99 har 2000 a Jos ko kansila babu musulmi. To yanzu kiraye-kirayen da ya kamata a ce an yi a raguwan jihohin da suke da Kiristoci da musulmi, mu yayin da shugabanninmu ke ƙoƙarin yi musu adalci kamar irin yadda Malam Uba Sani ya kwatanta, a kira shugabannin su kwatanta irin wannan, zai taimaka ma jihohinsu wajen zaman lafiya. So kaga mun faɗa mun ce ba a ba su gwamna, mataimaki, babu chief staff, babu SSG, kwamishina, wannan ba a yadda a ba su ba. 'Yan majalisu guda uku, sanatoci da damu ana samun biyu wanda ba musulmi ba, ɗaya musulmi. To yanzu an dawo ko ɗayan ma ba a samu. Kai, bari in faɗa muku, hatta eriyar da musulmi ne suka fi yawa a Jos, ba a yadda ba a zaɓi ko da ciyaman ya zama musulmi a Jos. Kai, bari in faɗa muku abu na ƙarshe, tun da kwanan nan na dawo. Ko kun san hatta indigene wannan na an haife ka a guri, ɗan gurin ne, kana da damar ka mallaka, wannan fa ko shi ba a ba musulmi dama su yi a Jos. Wasu fa sai dai su tsallaka su tafi Bauchi, su je wasu gurare su yi karatu ko nan. To tun da Malam Sani ya gane cewa ba abin da zai faɗa su ji haushi sai Muslim Muslim ɗin, shi yasa ga yana ta maimaitawa.